Kira ga musulunci da koyar da shi kawai, na ga duk a filin duniya sun fi moriya. Zan taimakawa musulunci a ko'ina da hannu da alƙalami da zuci gaba ɗaya. Zan taimakawa musulunci a kowace da rana da daddare gun tsayi ko kwanciya. Hakan ne sana'ata ba za ko ta canzu ba, ko za a ce na bari a mai shan muloniya. Hakan ne ɗabi'ata ba za ko na bar ta ba, ta shi ne nake sa ran na kaucewa hawiya. Hakan ne ibadata ku dai bar ni ta ishan, ta shi ne nake sa ran na tserewa hawiya. Kiran nan ga addini da shi ne na dogara, duk rayuwa ta shi na ɗauke shi kariya. Bar ma ta zancen duniya ko a barzahu, sai na yi wannan zuciya za ta sanyaya. Ko da a aljanna ka sanya ni ko wuta, ko ran ƙiyama sanda duk aka tsaitsaya. Ban nemi sakamako a kayi ba ko kaɗan, wuta ko aljanna ka sanya ni duk ɗaya. Ban nemi sakamako a kai ba na ɗan adam, yabo ni da zagi ba su sa ni na waiwaya. Ban damu ne nasara ba ni dai na aikata, nufina na kwaikwayi ayyuka dai na auliya. Kira ne ga addini da koyar da shi kawai, kira ne ga addini gare shi na dogara, kira ne ga addini, kira ne ga addini gare shi da taimako, kawai auliya'un sun ka gada ga anbiya. Ni ma nufina in tabaraka ya nufa, na taimaki addini irin yadda zan iya. Sai na ga addinin ya zaunu ko'ina, da gindinsa ba tashi a kowace nahiya. Kuma zan shigar da waɗanda ba sa ciki ciki, zanzan kiran ne ni da kalma fasihiya. Idan kuwa Allah ya nufa za su zo su ɗin, gama ni a zuci akwai, gama ni a zuci ina da niyya sahihiya. Bayan hakan nan zan ƙawatu da hankali, bayan hakan nan zan ƙawatu da hankuri, da kyawun ɗabi'o'i, da kyawu na tarbiyya. Sai dai a lura na da hali guda biyu, me san Rasulullah shi kwai ni da lafiya. Sai dai a lura na da hali guda biyu, ga mai san Rasulullah shi kwai ni da lafiya. Mai ƙin Rasulullah shi ya shiga uku, a gona fa ko shi ne uwata mahaifiya. Gama an haliccen ne dukana da taimakon addini fa zallatar fa ba gauraya.